Ya ce, to na ga fuskanka kamar kana da buƙatan a taimaka maka. Kaga can inda na zauna, idan ka tashi ka je ka ɗaga shimfiɗan, akwai kuɗi dirhami kaza, ka ɗauka, ina ji za su taimake ka. Sai ce, ya amiral muminina, ni ɗin nan da kake gani mai dukiya ne. Ni ɗin nan da kake gani mai dukiya ne. A yanzu haka idan na fidda zakka a garinmu kowa sai ya ji labari. Ya ce, shi ne kake sanya suturu irin haka? Suturun nan haka kana tafiya yadda ka san wani almajiri, haka kana tafiya ga sunan a yayyage da wani abin nan, kake cewa kai mai dukiya ne? Hala dai kamar baka gode wa ni'imar Allah ba. Inna Allah yuridu an yara athara ni'amihi ala abdihi. Lalle Ubangiji ta'ala yana so ya ga gurbin ni'imarsa ga bawansa. Saboda haka idan Allah ta'ala ya maka ni'ima, ka gode masa. Yin walima na daga cikin godiyar Allah Maɗaukakin Sarki. Yin walima in aka yi haka ibada ne. Yin ibada ne. Ashe in ba dan ibada ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsawaita bayani akan haka ba. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la khaira fi ta'amin ta'amul walima alladhi yudau lil aghniya'i wa yutraku al fuqara. Babu alkhairi ga abincin waliman nan da za a sanya wa masu akwai kawai, sannan kuma a bar talakawa waɗanda ba su da shi suna nan suna nema, alhali an kiraye su domin su zo su ci wannan abincin waliman, sannan sai aka ƙi a aje musu wannan abincin, aka je aka ajiye wa masu akwai. To yin haka ba daidai ba ne. Ashe in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsawaita magana akan wannan, ya nuna kenan walima na daga cikin ibada. Ibada kuma ana yin ta ne yadda Allah yake so, ba wai yadda ni nake so, yadda kai kake so ba. To don haka dukkan waɗanda suka cakuɓa maza da mata, aka yi ta cakuɓeɓeniya a tsakani, ko aka yi wasu abubuwa haka waɗanda ba su dace ba, to lallai kuwa wannan ɗin, malam ya ce, idan har sun kiraye ka, ka tabbatar cewa akwai irin wannan, to la yujibuhum, su wadda aka kira ba zai amsa musu ba. Hujjarsa a nan ita ce, mu koma baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa abubuwa ne guda shida. Na daga ciki shine idan ya kiraye ka, ka amsa. Idan ya kiraye ka, ka amsa, kaga haƙƙinsa ne. To amma abin da za ka je ka samu a can ɗin watakila ba wai lada ba, sai dai ka je ka yi mai ka ɗeban ma kanka zunubi. Saboda haka ma kar ka amsa musu. Ya neman da'auhu, ya ce waɗanda suka kiraye shi, idza da'auhu li ta'amil walima, idan har suka kiraye shi zuwa ga abincin walima ɗin da suka yi. Qala fil madkhal, malam ya ce a littafin nan na al madkhal, ya ce wa yadhkuru lirrasuli alladhi ja'ahu min indihim annahu ma mana'ahu illa anna dhalika la yajuzu shar'an. Yace shi wadda aka kira ya gaya wa waɗan aika da aka aika zuwa wurinsa, wane kaza yana kirayanka domin ka zo ka wato abin nan halarci walima da ya tanada. To kai abin da za ka gaya wa shi wannan ɗan saƙo da ya zo ya gaya maka, wadda ya zo daga wurinsu, sai ka ce ba zan samu zuwa ba, amma abin da ya hana ni zuwa ko abin da zai hana ni zuwa, irin abin da suke yi ɗin nan baya inganta a shar'ance. Saboda a karantar da su, ko ba komi sun yi karatu, a nuna musu cewa lallai tabbas abin da ake yi ɗin nan na cakuɓar maza da mata hakan ba daidai ba ne a shari'a. Ni kuma ina jin tsoro kar in je in aikata wani abin da babu a shari'a, na kasance a cikin waɗanda za su saɓa wa Allah, shi ya hana ni zuwa, don haka ba zan je ba. Iz la yajuzul huduru fi mahallil munkari, ta inda ya kasance wato baya dacewa mutum ya halarci wuri wadda aka ƙi Wato abin da ake aikatawa a wurin an ƙi, ba a buƙata, shari'a ta ƙi abin da ake aikatawa a wurin, sannan sai aka gayyace ka, to kai yana da kyau sai ka ƙi zuwa wannan wurin, sai ka ƙi zuwa wannan wurin. Allahumma sai dai idan ya zama misali waɗanda za su yi wannan abin wato ba wai musulmi ba ne misali, sannan kuma sun gayyace ka, zuwanka zai iya zama wani irin jan hankali a wurinsu. Malamai suna nuna cewa yin haka ɗin wato babu laifi ka je domin ka ja hankalinsu ko ka ja su zuwa ga addini domin su gyara. Wa min zalika thumma ba'da kalamin, ya ce bayan wato magana mai tsawo sai ya ce kuma wala tazunna anna hadha inkarun liwalimatin nikahi, kar ka yi zaton rashin zuwanka wannan shine inkarin waliman aure ɗin. A'a, bal hiya sunnatun alal wajhi shar'i, sai dai ma wato yin walima sunna ce a fuska na shari'a. Kawai ɗan abubuwa da ake shigarwa a ciki, in dai an shigar da wani abu a ciki abin da zai kai ga sabon Allah Maɗaukakin sarki, to wannan abin da aka shigar ne kaki. Rashin zuwanka ba wai ƙin zuwa waliman ba ne, a'a, ɗan abin da aka shigar ɗin shine wadda kai kaki. Wa min dalika, malam ya ce yana daga cikin abin da mutane suka farar a harka na aure, ma ta'khudhuhu al-mar'a min zawjiha li haqqil firashi wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Yace abin da mace za ta karɓa yana daga ciki abin da mace za ta karɓa a wurin mijinta, sai ta ce wannan shine haƙƙin shimfiɗa, haƙƙi ne na shimfiɗa. Abinda zai bata bayan facen an ba da me, an ba da sadaki, an ɗaura aure, an gama komi, amma idan ya zo sai ta ce dole sai an bata me, akwai haƙƙin shimfiɗa. Irin yadda mutane suke yi in aka yi aure, mace ba za ta fito ba sai an ba da kuɗin raba ya da uwa, sai an ba da kuɗin takalmi, sai an ba da kuɗin abokanan wasa. In ji mutanen Sokoto suka ce taubashi, suna kuɗin taubashi, sai an ba da kuɗin abin nan ƙawaye, sai an ba da kuɗin gwaggwanni, gaba ɗaya waɗannan. Sannan kuma idan mace ta zo gida ba za a ƙyale ta ta yi magana ba sai an ba da kuɗin sayan baki. To irin waɗannan abubuwa duka abubuwa ne waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. Abu ne wadda aka ɗora wa miji, an ɗora masa ko shi ko wani nashi, an ɗora masa wani abu wadda Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora masa ba. Wannan ɗin bid'a ce muharrama, in ji malamai. Yin hakan ba daidai ba ne. Baya dacewa a ɗorawa mai aure wani abu wadda ya fi ƙarfinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nisa'i baraka aisaruhunna ma'una. Mafi alkhairi, wato duk mata mafi alkhairin mace, wato mafi alkhairi ga albarkan mace ita ce matar da ɗawainiyanta ya yi kaɗan. Mafi alkhairi wadda za a same ta da albarka ita ce wacce ɗawainiyanta ya yi kaɗan. Saboda haka tsawwalawan ba shi ne ba, yan auren shi ne sunna, sannan zama da auren shi ne farilla, sannan taimakawa auren kuma abu ne wadda ake bukatansa. Wadda ake bukatansa ba a buƙata kai ka tsawwala ka ce dole sai an yi wannan. Sannan irin waɗannan abubuwa mutane ma za su faɗa cikin wannan hadisi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man la'ana walidaihi, la'ana Allahu man ghayyara manar al-ardi, la'ana Allahu man awa muhdisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsinewa Wanda ya tsine wa iyayensa, abin ya bai sahabbai mamaki, suka ce wa kaifa yal'anu rajul walidaihi, yaya mutum zai tsine wa iyayensa? Annabi ya ce ya subbu aba rajulin fa yal'an walidaihi, wani ne zai zagi iyayen wani, to in dai wancan bai rama ba, to kamar kenan ya tsinewa iyayensa. Sannan abu na biyu ya ce la'ana Allahu man ghayyara manaral ardi, Allah ya tsine wa wanda ya canza alama ta ƙasa. Gonarka ne, gidanka ne, kasuwanka, in dai inda dai aka baka, in dai har za ka ƙara taƙi guda, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wanda ya wannan. Sannan mutum na uku shine la'ana Allahu man awa muhdisan, Allah ya tsine wa wanda ya taimakawa wato fararrun abubuwa a cikin addini. Mutum ya ce dole sai wannan abin ya kasance, ba wai an ce dole kawai abin nan ya zama tabbas a addini ba, a'a, shine kawai ya bugi kirjinsa ya ce dole wannan abin sai ya kasance. Aurarraki masu yawa ana kwance su akan wani abu wadda bai kai komai ba. Ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah ya auri mace, da ya aure ta sai ya je ya kama gida. Da aka zo sai aka ce ɗakin ya yi kaɗan, ai kayan da aka yi mata ya fi ƙarfin ɗakin. Sai na ce ya je ya sake neman wani wuri kawai don a zauna lafiya. Ya je ya nemo bai samu ba, ya dawo ya ce wallahi bai samu ba. Sai na kira iyayen na ce bai samu ba. Suka ce, mahaifinsa ya ce to ai shi sai da ya tafi, shi ai yana yankin Jigawa can, sai da ya je sai da filinsa ya zo ya mata kayan ɗaki, yaya za a ce za a bar kayan ɗakin? Na ce to tsaya, da kayan ɗakin da auren, ƙaddara a ce an ɗaura mata aure ka raka ta babu wato tabarma a tare da ita, shin wannan ba aure ba ne? Ya ce aure ne. Na ce ina da shi wannan kayan auren da kuma zamanta a gida wanne ya fi? Ya ce gaskiya zamanta a gidan mijinta shine mafi alheri. Na ce to kar ka taimaka wa ɓarna, kawai haɗa mata da mijinta, a ɗauki daidai abin da za ta iya amfani da shi ko zai iya shiga wannan ɗakin ya shiga, shi kenan, iya arzikinta kenan. Ba zai yiwu dole abin da aka mini sai an maka ba, ba zai yiwu abin da aka maka dole sai an mini ba. Kowa da iya irin abin da Allah ta'ala ya masa mai ya arzuta shi da shi. To a nan ya ce wa fil madkhal, a afwan, wancan li haqqil firashi wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a, wannan bid'a ce muharrama da ijma'in maluma, da ijma'in mutanen duniya gaba ɗaya, haramun ne. Sai malam ya kawo mai hujja, ya ce wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al madkhal, wal yahdhar min hadhihi al bid'a al ukhra, ya ce mutane ka shedinsu da wannan bid'a wata daban kuma wacce aka farar, allati ya'maluha ba'dhum, wacce wasu ke yinta, wa hiya bid'atun qabihatun ghairu mustahsanatin, wannan bid'a ce mummuna, ba mai kyau bace, ba mai kyau bace. Yanzu ya nuna maka siffar wannan bid'ar, to a yanzu ne kuma zai gaya maka mecece. Yace wahiya ita ce anna zauja, ita matar, idza ja'at ila al-firash, in ta zo bayan an yi aure an watse, to da ta zo ta zauna akan shimfiɗa, ta akhudhu shay'an, sai ta wato buɗe hannunta zuwa ga mijinta, ta akhudhu shay'an, ta karɓi wani abu, yudihi laha zawjuha, wadda mijinta zai bata, fil ghalibi bi hasbi halihi, ya ce a bisa galibin lokaci gwargwadon halinsa. Idan mai dukiya ne zai ba da mai yawa. Wa haliha, Ko kuwa a'a, ita ɗin nan yaya take, a ina ya ɗauko ta, ya danganci yanayin wato irin class ɗinta. Yin haka ɗin suna cewa li haƙƙil firashi, suna cewa wannan shine haƙƙin shimfiɗa. Akan wannan kuma sai ta ƙi bashi haɗin kai. Alama ya za'amna ko alama ya zu'umna, akan wannan suke riyawa, suna cewa wannan shine haƙƙin shimfiɗa. Wa hadha munkarun bayyinun, wannan abin ƙi ne a bayyane, haƙƙinsa ne. To yanzu kuma ana ƙoƙari a cikin haƙƙinsa ana so a hana shi. Zan baka misali guda ɗaya bayyananne. Ɗan da bai balaga ba a ƙarƙashinka, cimakarsa a ƙarƙashinka, wajibi ne ka ciyar da shi. Domin har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kafa bil mar'i ithmun an yudayya man yaqutu. Ya isa mai wato zunubi, in kana neman mai zunubi in ka samu wannan karkaje ko ina, wadda ya yi watsi da waɗanda cimakansu yake ƙarƙashinsa, ya yi watsi da su, ba zai ci da su ba. To yaro wadda cimakansa yake ƙarƙashinka ya zo zai ci abinci, ka tabbatar yana jin yunwa zai ci abinci, sai ka ce da shi ya tafi ya je kasuwa ya sake soma wani abu, alhali ka san yana jin yunwa fa, ya je ya sayo ma. Idan bai je ya sayo maka wannan abin ba, ba za ka ba shi abincin ba. Ka kyauta masa? Ba ka kyauta masa ba. Babu shakka idan ya fita gidan watakila ɓacin rai ya hana shi mai cin abincin, ko da ya dawo zai ji cewa ya ƙoshi, ko kuwa ko da ya ci abincin zai ji cewa ya ci abincin ne ala kurhin, a bisa ƙin zuciyarsa kawai, kar a ce masa bai ci ba. Sannan abin da aka masa ba a kyauta masa ba. To wannan shine misalin, ƙaddara shi akan wancan. Dukkan wanda ya aure, sannan kuma lokacin da wato aka watse ya zo ga iyalinsa, babban burinsa shine kwanciya tare da iyalin a wannan lokaci. To sai aka zo kuma aka shigar masa da wasu abubuwa, aka ce dole sai ya ba da haƙƙul firash. To kaga a nan malam ya ce munkarun bayyinun. Wa qad waqa bi madinati Fas. Malam ya ce lallai irin haka ya faru a wani tsohon gari da ake kira Fas a Morocco. Tsohon gari, Madinatu Fas. Annahum adasu, su waɗancan mutane lallai sun sa wani bid'a, annar rajula, lallai shi namiji, idza dakhala ala zawjatihi, idan ya shiga zuwa ga iyalinsa, yu'ti fiddatun inda hallis sarawili, a lokacin da ya zo wato kwaɓe mazarginsa ko ya zo jaye mazarginsa, to zai ba da fidda, azurfa, zai ba da azurfa. Fa balagha dhalika ila ulama'i, dole sai ya ba da azurfa, in ba haka ba ba za a ba shi dama ya kwaɓe mazargin nashi ba, dole kawai sai ya ba da azurfa. To hakan sai maluma suka ji labari, fakalu sai suka ce huwa shabihun bizina famana'uhu, suka ce wannan abin yayi kama da zina. Kenan kai da za ka yi auren baka yadda ba kenan wannan matarka sai ka bata wani abu, baka yadda ba kenan. Ina fata na fahimta, baka yadda ba kenan. To yin haka ɗin baya dacewa, famana'uhu sai suka hana shi. Wa hadha innama kana fi awwali lailatin, wannan abin da zai bayar ɗin nan na wato azurfa da zai bayar a daren farko ne.
Fama baluka bihi fi kulli lailatin, to menene tunaninka a sauran darere? Aga wani lokaci idan ya zo dole sai an ja masa aji, aiko? Dole sai an ja masa aji, sai ka kawo kaza, sai ka kawo kaza. Ni dai ba zan baka haɗin kai ba sai ka kawo tsire. Haka ne? Irin waɗannan na faruwa ba? To duk wannan ɗin ma ba daidai ba ne a sanya maka sharaɗi sai ka yi kaza. Kai dai kawai idan ka ga ya dace, gwargwadon yadda ka ga wato ƙarfinka ko ƙarfin abin da yake hannunka a wannan lokaci, gwargwadon irin abin da za ka iya yi, gwargwadon ƙarfin abin da yake tattalin arzikinka a wannan lokaci, gwargwadon irin abin da za ka yi. Bai zama tilas sai ka yi wannan abu wadda ake so ɗin ba. Wasu za su sa maka a ƙaƙaba maka a ce maka dole sai ka yi, baya dacewa. Ƙultu, to malam sai ya ƙarin bayani a nan, ya ce na ce, man arada albarakata fi zaujatihi, duk wanda yake buƙatan, yake son albarka a gami da matarsa ko a gami da aurensa, falyamal ma yaf'aluhu al-ulama'u al-amiluna fi talabi dhalika. To ya aikata irin abin da maluma magabata masu aiki da addini suka aikata na wurin neman albarka, irin abin da suka yi haka zai yi. Wa huwa annahu idza dakhala baitahu, wannan shine idan har ya shiga gidansa, ranar da aka ce yayi aure, in ya shiga gidansa, yadkhulu ala taharatin, to ya shiga a cikin mai, a cikin tsarki. Ko in ya shiga ɗakinsa, ana nufin ya shiga ɗakinsa ya shiga a cikin tsarki. Wa yusammillaha, ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki. Wa yas'aluhu min khairihi dunyawi wal ukhrawi, ya roƙi Allah alherin duniya da lahira. Wa yarkau raka'ataini, yayi nafila raka'a biyu, ya qara'u fihi mal ikhlasa wal mu'awwidhataini, ya karanci wato al-ikhlas da mu'awwidhataini a waɗannan raka'o'i ɗin guda biyu bayan Fatiha kenan ko? Bayan Fatiha. Wa yahmadullaha ta'ala, ya gode wa Allah, wa yusalli ala nabiyyihi, sannan kuma wato yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza dakhalat alaihi zawja, idan har matar ta shigo zuwa gare shi, falyaf'alu ma qalahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya aikata abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wato ya faɗa. Menene ya faɗa? Yace idza tazawwaja ahadukumul mar'ata aw ishtara jariyata, idan ɗayanku ya auri mace koko ya sayi kuyanga, falyakhudh bi nasiyatiha, to ya riƙe goshinta, wal yad'u bil baraka, sai yayi addu'a wato da neman albarkata, kama fil Muwatta, kamar yadda ya zo a littafin nan na al Muwatta, ai ya qul, ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Ubangiji ina neman, ina roƙonka wato ka bani alherinta, wa khaira ma jabaltaha alaihi, da alkhairin da ka halicce ta a kansa, wa a'udhu bika min sharriha, ina neman tsari daga wurinka ya Ubangiji na daga sharrinta, wa sharra ma jabaltaha alaihi, da sharrin da ka halicce ta a kansa. Abinda mutum zai yi kenan. Sana lokacin nafilan nan yana da kyau wato ku yi nafilan tare, kana gaba tana baya, a yi nafila raka'a biyu, a gode wa Allah Maɗaukakin sarki, sannan ka kai hannu ka kama goshinta ka yi wannan addu'a. Wa fi sahihil Bukhari, Ya zo a Sahihul Bukhari anhu sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce lau anna ahadakum, da a ce ɗayanku, idza arada an ya'tiya ahlahu, idan ya so ya zo ga iyalansa, faƙala, sai ya ce bismillahi, a lokacin da ko zai zo gare ta, bayan ya yi wancan wasu lamura sun gabata, hirarraki da sauransu, to in ya zo mata sai ya ce bismillahi, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitana, ya Ubangiji ka nesantar da shaiɗan gare mu, wa jannibi shaitana ma razaqtana, ka nesantar da shaiɗan daga abin da ka arzuta mu da shi. Fa innahu, abin sani, idza qaddara bainahuma fi dhalika waladun, idan har wannan haɗuwa tasu Allah ya ƙaddara akwai ɗa, lam yadurruhu shaitanun abadan, shaiɗan ba zai taɓa cutar da shi ba har abada, saboda wannan addu'a da aka yi. Na faɗa na fahimta. To wannan ake yi, waɗannan wato mutane za su dage su yi, abu ne wadda yake da sauƙi amma yana da wahala. Menene yana da wahala? Yana da wahala saboda shaiɗan ya san cewa akwai alheri, don haka nan sai ya hana, sai ya hana. Gashi nan mai sauƙi ne za ka iya faɗa, amma shaiɗan sai ya hana, ya hana ka faɗin alheri ɗin, don ya san cewa in ka faɗa wato akwai lada mai yawa, sannan akwai alfanu wadda yake da yawa. Malam ya ce intaha bayanu ma ahadathahu nasu fi babin nikahi min albid'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al-uqala ila ala sabili al-ihsa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indaka. To, insha Allah za mu dakata a nan, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.